Mu ne muka ba da highest vote a zaɓen cikin local government. Shi ciyaman ɗin ya faɗi ƙuri'un da ya samu a ward ɗin shi mana.
Shi ne magana da gaske.
Ko ya faɗi mana akwatin da ya je jefa zaɓe.
Shi ɗin.
Shi da kansa.
Shi ciyaman ɗin shi kanshi ko zaɓen bai yi fa.
Ha?
Shi yasa muke gaya ma mai girma gwamna, wannan tafiya a ƙaramar hukumar Cikun akwai lauje cikin naɗi.
Shi ya ma yi fulatanci.
A'a, ya rage.
Ya rage, ya ɗan rufe wasu gurare. Ai nan muna fuskar duniya ne.
Ƙwarai da gaske.
Kuma in ba mu taki gaskiya ba, ai ba za mu zo mu zauna duniya tana kallon mu ba. Yau muna da wata 2, mun karɓi albashi na wata 2. Amma magana da nake gaya maka, tun daga ranar da aka rantsar da mu akan kujerun da muke, mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Cikun, Injiniya Salasi Nuhu Musa, bai taɓa kira cewa mu zo a zauna wani meeting tsakaninmu da shi domin ci gaban wannan local government ɗin ba.
Duk da mukaman naku?
Ina tabbatar maka, idan akwai lokacin da aka yi haka, ina faɗi a idon duniya ne, a fito a ƙalubalance ne.
To kai ba a taimake ka ba, ta ya za ka je ka taimaki al'umma? Ni yanzu a matsayina na supervisory councilor da na fito daga ƙaramar hukumar Cikun, kansilan lafiya a ƙaramar hukumar Cikun gaba ɗaya, dubban jama'an da suke bayana, abin da yake ɗaure man kai shine, wai me yasa mutane ba su da tsoron Allah ne?
Na health.
Mutum ya yadda da kai, ya baka amana, wani ga kayan nan, je a taimaki al'umma. Tsarin mai girma gwamna kenan. Amma wasu ciyamomin sai su yi handama da babakere, suna nuna sun isa, ba wanda ya isa. Duk abin da za ku je musu da su, suna nuna cewar ba wanda ya isa. Sai kuma muna gane cewar kai akwai ma wata alama fa, kaman akwai wani lauje cikin naɗi a cikin ciyamomin nan. Muna zargin wasu da yi ma jam'iyyar wancan sabuwar tafiyan aiki ta ƙarƙashin ƙasa.
Mai girma gwamna ya hatara, ya kuma san su wane ne ya kamata ya tafi da su.
Masha Allah.
Amma wannan ya wuce kitso da kwarkwata. In abin da ya fi kitso da kwarkwata, to mu dai kan muna ganin shi a cikin local government.
Shi ke nuna man a social media, yau kun yi council meeting ne?
A.
Na ce mashi to yanzu nake kallo.
Kwarai da gaske.
Kai baka sani ba?
Ni na nuna mishi, ni na ɗauko Facebook na nuna mishi.
Ba mu sani ba. Mu ne supervisory councilor ɗin nan, mu uku ne supervisory councilor a ƙaramar hukumar Cikun.
Kwarai kuwa, kuma sai da
Ai idan ka kalle mu, kaga cewar wai mu muna riƙe da wasu kujeru na kansila, kai ka san ba wani ciyaman da zai mana wani barazana ko wani buɗe ido.
Bayan rantsar da mu, akwai lokacin da mu muka tashi a matsayinmu na political appointees ɗinsa da gwamna ya yi nominating, aka kawo, aka kuma rantsar da mu. Akwai ran da